A duniya ne, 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 a duniya ne.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Sanda aiki.
Yawa. Son. Yawa, ya welcome.
Thank you.
Ni a duniya wani lamarin na ban tsoro.
Ke!
Wa, ni?
Ba ke ba, Tumasha.
Ni kuma?
Ki da Allah ba na ID card ɗina da ki karɓa kika yi photostat.
A duniya wasu na har kalla amma kamar ba sa tsoro. Wasu jin daɗi, waɗansu na faman roƙo. A duniya, a duniya ne, a duniya. Ni a duniya wani abin ban gane ba. Wasu na fama, wasu ba su san wannan ba. Wasu na da hali amma cuta ba su daina ba. A duniya ne, duniya.
Kun ga gashi wanda zan sa ya kai ku cikin ɗakin? Na aike shi ya kai kaya. Ko in zo in taya ku ɗaukan kaya in nuna muku ɗakin?
Ba matsala, kawai ki ba mu kiɗin, za mu iya zuwa da kanmu. Kar ki damu. 401 ko?
To idan kuka bi nan sai ku yi kwana, kuka hau sama hawa na farko, ɗaki na ɗaya, na biyu, na uku shine. Da Allah ku yi haƙuri.
Ina kika bar niqab ɗinki?
Yana jaka.
To yanzu kin ga da a cikin saka shi da za mu shiga wannan bala'in da muka shiga. Me yasa kike bar shi a cikin jaka?
Sorry.
Hello?
Kina ina ne? Gana a cikin hotel ɗin.
Eh, ga nan ne yanzu nan na sauka.
Ok, to shikenan, sai kin ƙaraso.
To ga nan ƙarasowa.
Hello? Na ce gani a cikin hotel ɗin, me room number ɗin? Ok, to shikenan, ga nan shigowa.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba.
A'a, malam.
Na'am.
Na ce ba ɗumama maka tuwon ba za ka fita.
To a ɗumama muna.
To naman kan fa?
Shi ma a ɗumama shi.
Waje za ka kai maka kuma anan za ka ce?
A zan dawo amarya. Karki damu. Eh.
Malam.
Sha sha sha.
Ba dai wanda ya isa ya ce wallahi ban yi kyau ba. Kai ma kanka ka je ka sassaƙe wannan gemun naka da gashin baki buzu buzu, tun da kake baka taɓa gyaran fuska ba sai da kai amarya. Ni ma ku dole ne kwalliya, kuma wallahi duk kowaye mutum ya bai isa ya ce ban yi kyau ba.
Mun dai san shafe-shafe, mun san kala.
Haji yarinya mara mutunci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Lawali, ya gari, ya aiki? Da Allah wani taimako nake so ya mani.
To ina jin ka.
Na kaya na ne makaranta gurin wani Malam Muhammad, amma kuma bai karɓe su ba. To nake so a taimaka mini wajen nuna min wani inda ya kamata in kai su.
A ga malamai nan da yawa a cikin birni, ka shiga nan gangare mana, ga ma malam wa ka taba. Ai duk wanda ka tambaya a nan gangare ba wanda bai san shi ba. Shi ma ai dan garin ku ne.
To shikenan, nagode, Allah ya saka. Insha Allah zan yi ƙoƙarin yi yanzu yanzu, zan ƙoƙarin haka. Dan zan tafi man Allah, nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Na ban tsoro a duniya, a duniya ne, a duniya. Wasu na har kalla amma kamar ba sa tsoro. Wasu jin daɗi, waɗansu na faman roƙo.
Kin gane? Ki yi haƙuri.
Yana ina shi?
Ya tafi ƙauye. Wai a rashin hankalinsa ya ɗauki 'yar, yanzu ya tafi ya kai ta ƙauye wajen mahaifiyarsa. To kin ga ai wannan abun ai shashanci ne. Wallahi idan kika ga yawon da muka yi gidajen rediyo, gidajen TV, ke ƙarshe ma da muka gaji sai muka ɗauki yarinyar sai muka kai ta gidan marayu, muka cike muka aje ta a can.
Kakka mai da ni karamar yarinya mana, kun je gidan rediyo, kun je gidan TV. Ka gani fa duk abin da kake ban yarda da shi ba. Idan ana so in yarda cewa wannan yarinya ba yarsa bace, to sai dai a je a samu likita ya mana awon jini a gabana a tabbatar da cewa ba yarsa bace sai in yarda. Amma wannan magana kwata-kwata bata shiga ba, ta shiga ta fita tana.
To yanzu
Wallahi da shi ka zo kwata-kwata baka isa in saurare ka ba. Saboda ka da Allah ka ƙara wannan magana bana so.
Barka Alhamdulillah.
da Wa alaikum da zawa.
Bismillahir. Aisha! Aisha! Ina yarinyar nan ta yi ne? To ko ban ɗaki ta shiga ne? Sanda zuwa Alhaji. Aisha!
Tana waje fa, sai da nan abokin mijinta.
Abokin mijinta?
Yes.
Aisha? Ina zuwa Alhaji.
Maji, why?
Saboda haka ka ƙara zuwa da mun da wannan magana kwata-kwata bana so, don ta shiga ta nan ne ta fita ta nan. Wallahi da da shi kuka zo ba zan saurari kuma sai ya masa rashin mutuncin da bai taɓa tunani ba.
Kuɗi zaki fa.
Ban haƙura ba.
Ke wace irin yarinya ce baki san jiki da ciwo ba? Wuce ki bani waje. Wuce. Kai.
Na wuni.
Fice ka bar gidan nan.
Kuɗi za a yi.
An kiyaye haƙurin. Ban santa ba. Za ka wuce ko ba za ka wuce ba? Kun je kun gama yawon shakatawan ku ka zo kun gama tukun ka zo lallaba ta? Ba za ka wuce ba ne sai na iso wajen? Mutanen kawai. Ina jiran kowa ya zo ya same ni. In shi ba zai iya ɗaukar mataki ba, ni zan ɗauka mataki.
Haka gwamnan ya ce, kuma ya umarci kowa da ya tashi daga bakin titin. To jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Amma kafin nan ana cigiyar wannan yarinya, yar kimanin wata 9, ta ɓata ba a ganta ba tun ranar Laraba. Duk wanda Allah ya sa ya ganta sai ya kawo ta gidan wannan talabijin ɗin namu.
So nawa aka yi sanarwa a gidan talabijin?
So tara fa, so tara.
Ba kuka za ki ci gaba da yi ba. Addu'a ita ce mafita. Da farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai bayyana ta.
Aunty? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Aunty! Aunty! Inna lillahi.
Assalamu alaikum.
Yaya? Aunty Maryam ce. Ba ta motsi, ka zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu?
Ya kashe wayan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki tashi mu tafi, ki wanke fuskar ki, ki tashi mu tafi asibiti yanzu. Abokiyar zamanki jikinta ya tsanani yanzu. Domin rayuwa yanzu ta canja. Yanzu sai a ce na fi damuwa da batan ƴata akan rashin lafiyar matata. Jikinta ya tsanani, tashi ki wanke fuskar ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama?
Sinadari samun nasara, sa'a, sauƙi, rangwame da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shahararriya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da ta kware take da ƙwararrun ma'aikata ta kuma fito da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Alfuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya kuma fitacciya ta Alfuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato S, zafi a tafin kafa, ƙarancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda hakan ya kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Alfuad Islamic Research Center babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanon Dabo, Zoo Road, Amana Plaza kusan Shoprite da ke cikin Kanon Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Alfuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar, babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Alfuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka, sauƙi, rangwame da
Scene 3, close up on Hawa, take one. Action.
Aisha, ashe baki da mutunci, ni zaki wa cin amana?
Cut.
Ya za ki riƙa yin abu cikin sanyin jiki, ki da ƙarfi da jikinki.
Scene 3 close up on Hawa, take 2.
Action.
Aisha, ashe ni zaki wa cin amana ki min ƙwacen saurayi?
Cut. Na gaya miki yi da jikinki, yi da zafi, kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so. Za mu zo mu zauna nan ne muna ana jiran ma airport.
Scene 3 close up on Hawa, take 7.
Aisha, ashe ni zaki ci wa amana ki min ƙwacen saurayi?
Cut. An ƙwace miki saurayi, kina faɗa amma fuskar ki tana dariya. Awa wajen 3 muna nan muna ɓata lokaci. Da an gaya miki ana zuwa ya acting ba ko ba ki da ilimin abin ne?
Director, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san cewa wannan yarinyar bata iya ba.
Kai ka san zaka bata wannan babban role amma baka iya nema mata mafita ba, haba dan small.
Mecece mafita?
Mafita shine kawai ki tafi makarantar Jammaji. Akwai aji da suka buɗe wanda ake koyar da acting, wanda ake kiransa da suna acting class.
Director, ni kaina wallahi ba zan sake karambanin kawo 'yar kowa ba in dai har ba ta da certificate ɗin Jammaji acting class.
Gaskiya ne producer, ko ni kaina da daɗe a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar. Dole ne na shiga Jammaji acting class domin na cika burina.
Tabbas, fim a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya.
Gaskiya ne Salim, domin makarantar Jammaji wacce ta buɗe wani ɓangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class, makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yadda ya kamata. Kuma idan an koyar da mutum a ɗau certificate mai matuƙar muhimmanci a danƙa mutum, certificate da duk duniya inda ka je kowace irin industry ce za ta kalle ka a matsayin ƙwararren jarumi ko ƙwararren jaruma.
Masha Allah, kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abin.
Shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaji, domin mu daraktoci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba ma shan wahala. Hawa, a koma acting class a Jammaji.
Masu son su shiga acting class sai su garzaya ofis ɗin Jammaji Academy da ke Tal'udu Runabout a Kanon Dabo, Nigeria. Ko a kira lambar waya 08067119391, 080671193.
Yawa Malam Umar da Malam Shamsu, nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya buɗe wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile da kake magana?
Kwarai ko shine.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Mishadda. Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Textile.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari.
Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6 duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class.
Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mu 'yan Kannywood.
Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK Textile.
Sannu da aiki.
Yau wasannin ki.
Na zo ga Siyama ne.
Siyama? Gaskiya ba mu da gas mai irin wannan suna.
Babu.
Babu.
To ya hanya?
Hanya da godiya sai.
San da zuwa.
Kin iso?
Na iso.
Sannu ki da zuwa. Sannu.
Hello?
Na zo.
Ok, to haɗan da wanda kika samu a reception.
Baƙuwa ta ce a bar ta ta shigo.
To shikenan. Kin ga idan kika yi nan sai ki kwana. Room 401.
Ba damuwa, na gode.
Yanzun nan. Eh. To. Eh. A'a, to ai. To shikenan, shikenan. Eh, to yawa. Assalamu alaikum. Au. Eh. Dan Allah malam, dan kalle min yanzun nan, zan je in dawo.
Wait, wait, wait. Malam, da Allah dan tsaya. Na yi mantuwan jakana a gidan da muka baro. Da Allah ya zaɓi ɗan riƙe min.
To.
Rashin in je in ɗauko.
To, ba komai. Kai, kai, da Allah fita kaji. Ah, me za ka yi?
Fitsari zan je.
Shi ma fitsarin nake ji. Fita kawai kaji.
Baƙuwar mu ce ta iso. Okay. Ina ga ta nan mata zo, ki buɗe mata. To ki aje ci din mana, zai gudu ne?
Kar a sha.
You are not serious, wa zai sha?
Assalamu alaikum.
Sanda zuwa.
Yawa.
Kin ƙaraso?
Eh, na ƙaraso.
Sanda zuwa.
Yawa.
An biba, dan ba ta waje. Ki zauna nan.
Okay. Sun zo sun same ni da magana za su haɗa ni da wani alaji bisa sharaɗin duk abin da aka samu za mu yi raba daidai. To bayan na yadda ne kuma.
Ok. To daga nan kuma sai me ya faru?
Mun fara mu'amala da shi har zuwa lokacin da ya biya min aikin haji. To daga nan ne matsala kuma ta fara afkuwa. Saboda shi Shamsu mutum ne mai son kuɗi, babu kuma abin da ba zai iya aikatawa ba akan kuɗi. Sun nemi na basu kuɗi mai yawa, sai dai ni bani da shi, saboda kuɗin aikin hajin ba a hannuna aka bayar ba. Daga nan ne suka fara bibiya ta har ta kai da na gane irin shirin da suke shiryawa a kaina, kuma na gane abin da suke aikatawa a baya.
Wannan shine key point mu. Mayan kuɗi, mayan mata, kawali.
Lafiya lau, ina gajiya. Za a fita? Alaba da sa'a. Sai an dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka ne.
Lafiya lau.
An wala Gida.
Ina gajiya. Lafiya lau.
Ya aiki.
Madalla.
Ya harkoki.
Lafiya lau.
To wannan daga barkon nake.
To barkon nan? To Allah sarki.
Na kawo 'ya'yan yayyuna ne da kuma ɗana. Malam, wannan ɗan gidan yayata ne, wannan ɗan gidan ƙanwata, wannan kuma ɗana ne.
To.
To kuma na kawo su domin su ma samu Qur'ani kamar yadda kake da ƙoƙari wajen aiki.
Eh, gaskiya ne wannan. Za su samu karatu kuma yawa. Insha Allah kai yara Allah ya muku albarka kun ji? Allah ya muku albarka kuma Allah ya muku albarka. Wato wannan shine naka. Wannan kuma yan ne.
Gaskiya.
To ai duk ɗaya ne.
Wala ka zaga duniya.
Eh, ba wani bambanci.
Ka ga duniya.
Eh, madalla.
To shikenan.
To
Ga wannan ma. A dan
sarkacin? A to madalla. Allah ya albarka. In Allah da kana jina za su yi karatu. In ka tafi sati ka dawo ko wata ka dawo za ka yi mamaki. Eh.
Sannan kuma su ma za a dan ba su wani dan sai dan sabulu. Abin da ba a rasawa. Ka san yaro hihe da kula.
Ai ko za su samu karatu. Mara iyaka. Sai sun yi suna a garin nan gaba ɗaya a garin nan. Eh, kana labari na. To alhamdulillah za a musu komai. Eh. Jika. Eh, to amu sauka lafiya. Sauka lafiya. Sai ka ji satin da zaka dawo ko watan zaka dawo za ka samu canji. In Allah yadda. Eh. Eh, kai ku kana.
Za a sai muku sabulu. Kai ɗan Katsina! Zo!
Allah shi gyara aikin mala.
Baki aka yi. A ɗauke su. A kai su cikin barga. A sama musu guri. Su ma sun zama namu. A ɗauke su a kai su.
To, ku tashi mu.
In ka kai su ka dawo. Ka ciki.
To, nan za ka sanyo takalmin. Ɗauko ko ga hannu.
Kana kai su ka dawo.
To. Kai wona. Kun zo gidan malam ba ɗaga muku zani ba.
Kai! Ɗan Katsina!
Na'am. Allah shi gyara aikin malam.
Wannan.
To.
A je kasuwa.
To.
A yi tantakwashi mai kyau.
To shi ke.
Kuma amarya za a kai wa.
To.
Inda yawa ɗakin ta ake.
To.
Ka ji ni ko baka ji ni ba?
Na ji.
To.
To, insha Allah. O gida fa.
To ai ka san da yawa ba ɗakin ta ake ba ko?
Eh.
Ba ɗakin amarya ake.
Wasu kuma ba su shan rana a duniya, wasu kuma ga na fama da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina.
Maryam, tun ta ba kuka, ya haƙuri.
Mama, ki ce ta je ta dawo da mai sunan mama. Ta dawo da ita.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannan ku da zuwa.
Mama, ya mai jiki?
Da sauƙi.
Sannu ko? Sannu. Sannu ko?
Dakta, likita!
Sannu.
Ina likitan take?
Duniya wani lamarin na ban tsoro. A duniya, a duniya ne, a duniya. Wasu na har kalla amma kamar ba sa tsoro. Wasu jin daɗi, waɗansu na faman roƙo. A duniya, a duniya ne, a duniya. Ni a duniya wani abin ban gane ba. Wasu na fama, wasu ba su san wannan ba. Wasu na da hali amma cuta ba su daina ba. A duniya ne, duniya. Gidan harkalla, ga gidan harkalla.
Hello, mai gida.
Hello, wannan jinka.
Yanzu nan muna cikin tafiya da su ataka. Wallahi shiga suka yi ramdam.
Akan me to?
Eh, akan wata waya ne fa. Amma ni na FF.
Wacce station din ce? Ba matsala.
To shikenan, shikenan.
Abale, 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 mai sa gayu suware. Abale, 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 mai sa gayu suware. Masta abale, yaro kauce ga abale. Ban maza abale, kana baro akwai abale. Masta abale, yaro kauce ga abale. Ban maza abale, kana baro akwai abale. Masta abale, yaro kauce ga abale. Ban maza abale, kana baro akwai abale. Masta abale, yaro kauce ga abale. Ban maza abale, kana baro akwai abale.
Awa. Eh, barkan ku dai. DPO yana ciki?
Yana nan.
Ni na zo ganin sa ne.
To, ya san da zuwanka?
Ba bai sani ba.
Allah bai wai DPO yake so ne.
To je ka gaya masa.
Allah bai ce ka shiga da shi.
To, zo mu je.
Wani.
Ga bakon nan, ranka dai.
Barka dai.
Barka dai.
An yi lafiya?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Ya ka fi shigo ne ka neman halin kamar yan daba haka?
Daba kuma? Allah raba mu da daba.
Bismillah, zauna. Me yake tafa da kai? Zauna.
Ah.
Malam, ya aka yi? Me yake dafa da kai ne?
Na zo ne akan maganar ɗan Abu.
Dan uwansa ne kai?
A, ni maƙocinsa ne, kuma ka san girma da matsayin maƙoci a addinanci.
Ok, baka san me ya aikata ba ne?
Eh, na ji dai kaddara ce ta haɗa masa akan batun wata waya da aka.
Kaddara kuma? Kai ɓarawo ne?
Ka fita. Fidda ni daga nan bakin na ragon. Ba ni ba Musa mazubi gaban yaya.
Yi mana shiru mana. Da Allah ku rufe mana wannan mutumin.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Kamfa Modern English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfa Modern English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate domin ƙarin bayani.
Ina masu son koyon ingantaccen Turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna kamar haka: How to Read and Write, Book 1 and 2, don koyon karatu da rubutu. Everyday Words, mai ɗauke da kalmomi 1000 da fassarar Hausa. Everyday Sentences, mai koyar da jimloli cikin sauƙi. Everyday Grammar, mai koyar da ƙa'idojin Turanci masu sauƙi. Welcome to Oral English, mai koyar da furucin Turanci. Welcome to Grammar, mai koyar da muhimman ƙa'idojin Turanci. A Clever Boy, mai koyar da Turanci cikin nishaɗi. Littattafan dai su ne How to Read and Write, Book 1 and 2, Everyday Words, Everyday Sentences, Everyday Grammar, Welcome to Oral English, Welcome to Grammar da kuma A Clever Boy. Duk mallakar MM Haruna, suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Abin da nake so, ina so ka gaya min gaskiya.
Ina so ki gaya min.
Amma ka san ba Muktar ne wannan kisan ba ko?
Har kes ɗin nan ya wuce inda take.
Shin wannan abun, mummunan abun nan da ka sa a rai da shi ne yanzu ka je ka aikata?
Okay. Wace ce Ummi?
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya Akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya.